Gata, yaro ɗan gata shine wanda ubansa ya tsaya masa akan harkar karatu. Ba wai yaro ɗan gata wanda ubansa ya ta ɗinka masa suturu, ya ta gina masa gidaje, ya yi ta tara masa kuɗi, ya yi ta saya masa kango, ya ta saya mai abin hawa, ya yi ta masa kaza ba, ya nuna shi a cikin al'umma ba. Ba wannan ba shine ɗan gata ba. Ɗan gata shine wanda mahaifinsa ya masa kyakkyawan foundation, ya masa seti akan ilimin addini, ya masa seti akan ilimin zamani, wanda ko da ya faɗi ya mutu ba zai tozarta ba. Kun ga dukiya takan ƙare, amma ilimi baya ƙarewa. So cikin taimakon da babanka zai yi maka, ya taimaka maka ya ɗora ka akan seti harkar ilimi. Yanzu wani zai rudu in ya tashi ya ga gidansu mahaifin shi yana da wadata, sai ya ƙi zuwa makaranta. Ka kashe kanka, ka gama kashe kanka, saboda ya tashi ya ga wadata a gidansu, ba abin da ya nema ya rasa, suna da gidaje, suna da abin hawa, suna da kaza, su ne kaza, sai ya ƙi zuwa makaranta. Duka makarantar guda biyu, ta addinin da ta zamani, saboda ga guzuma nan tana nan, bari ya ci moriyar guzuma. To zai iya yiwuwa a samu matsala, ita kanta dukiyar ta mahaifin naka ta ƙare, ko ta tsaya, ko ya faɗi ya mutu, ku ci gado. Ga dukiyar gado yadda take nan, ba sai na muku sharhi ba. Galiban ba a fiya kaiwa labari da ita ba, ta fi saurin ƙarewa, matsaloli sun fi zuwa su tunkare ta, gashi nan dai kuma ba kai ɗaya ba. So ashe abin da mutum ya kamata yi shine ya ilimi. Na farko ka samu daraja a wajen Allah, sannan kuma ka samu daraja a cikin al'ummarka. Na gaya mana, ko da ta kuskure maka kai baka samu kai zurfin karatu ba, ko na zamani ko na addini, to da Allah ka yi ƙoƙari ka gino 'ya'yanka da iyalinka su ɗin su yi karatu. Yanzu akwai wanda shi bai yi ilimi ba, amma insha Allahu ya gina 'ya'yansa sun yi, zai ci moriyar ilimin. Kana kwance za ka ci gaba da cin moriyar ilimin. Yau ɗin nan wannan uwa yake gaya min, ɗalibinmu ne anan, an ɗauke shi ya samu aiki a Abuja, wani guri mai muhimmanci. Ya ce malam, yau sati na ɗaya na biyu kenan, kullum na je ofis ɗin nan baƙin ciki nake yi, gashi ina murna na samu aiki, amma idan na tuno da 'yan uwana irina irina musulmi, na zo na ga waɗanda muke zaune muke aikin nan da su, wallahi ya ce malam baƙin ciki kamar in rasa inda zan sa kaina. Ya ce malam an mana nisa nesa ba kusa ba. Duk inda za ka je ka zagaya Abuja nan, wani ofis mai muhimmanci inda ake samun dukiya da arziki da kuɗi, insha Allahu idan za ka je za ka tarar da mafi rinjaye ba mu ba ne. Kaga dai Abuja nan a arewa take ba kudu take ba. Kuma wani ya isa ya kawo misali, ya ce ga wata ma'aikata kaza, ya ce mu muke da wannan, ya ce galiban za ka ga manya-manyan daraktocin duk ba mu ba ne, arna ne da su da 'yan uwansu da danginsu da waye. Ya ce malam wasu ma'aikatan ma ga su masu muhimmanci, amma mu kam tamarinmu matasa 'yan arewa wasu ma san da su ba, amma ban da mu. Mu in ka ga ɗan uwanmu ya samu dama sai baƙin ciki. Idan ya hau wuri ya samu wuri to toshewa ke, kar ma wani ya gane wannan wurin. Ya ce malam arna ɗiban, ya ce ina, ya ce ai tafiya, ai za mu ɗebi shekaru ba mu farga ba, za mu ɗebi shekaru, kuma wurare very important, wurare masu muhimmanci a gwamnati. To shi yasa ya kamata matasan mu a yi karatu. Kun ga bokon nan? Wallahi malam ku tsaya ku yi bokon nan na cin kaca. Allah, ku karanta shi da gaske. Ina tuna mana abin da zai zo ne nan shekara 20, 30, 40. Billahi azimu idan muka yi wasa, Allah in ba mu tsaya muka yi ba, wallahi sai an zo ana juya ƙasar ana dama ta, wallahi babu mu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Bari in gaya muku wani abu guda. Bari in ba ku misali. Ku tambayi duk wani ɗalibi da ya samu dama zai je karatu ƙasar waje. Ana zuwa Ministry of Education, Ministry of Foreign Affairs. Ana wato authentication na papers, takaddunka.
Duk wanda zai fita ƙasar waje sai ya je Ministry of Education Abuja, an duba takardarsa, ingancinta, a buga mai stamfi, a sa hannu, sannan ya je Ministry of Foreign Affairs a sa masa hannu, a yi kaza, a yi kaza. To idan ka je layi ake bi. Duk wanda ka ga ya zo wannan gurin, to ko dai zai fita ƙasar waje aiki sai an sa hannu a takardunsa, ko kuma ya samu scholarship makaranta. Wallahi za ka zo ka bi dogon layi, sai ka daɗe kana tunanin ka ga ɗan uwanka, da ƙyar ka same shi, sai dai ka ga jifa-jifa. Foreign Affairs ɗin nan fa ma'aikata ce ta abin nan alaƙar ƙasa da ƙasa, duk wanda zai abin nan sauransu. Idan ka je su za ka gani layi iya ganin ka. Wancan ya samu Turkey, wancan ya samu Ingila, wancan ya samu Dubai, wancan ya samu America, wancan ya samu Mexico, wancan ya samu kaza. All of them scholarship. Ina yaranmu 'yan arewa musulmi suna ina? Wani Abuja ma bai taɓa zuwa ba wallahi. To me zai kai shi? Kuma in kwakwalwar ne muna da ita, wa zai haɗa ma? Ka haɗa ma mai shan giya da wanda yake baya shan giya, maciyin alade da mai cin naman tunkiya da akuya? Ai daban ne ai. Akwai masu cin jarrabawar, akwai masu karatu, akwai masu waye da sauransu, amma damammakin wannan fa kullun alama dayar asana shekara guda kullun, billahi azimu malam, lissafi ma baka isa ma kai lissafa iya adadin matasa ɗalibai da suke fita waje karatu na musulmi yan arewa da yan kudu, ko kwatantawa baka isa kai ba. Sun mana nisa nesa ba kusa ba. Yanzu nan ai muna nan da yawa matasa ne a nan a cikin ku, sai ka daɗe kafin ka tuno waye ya samu scholarship na federal government scholarship. Kai ka ma san federal government tana ba da scholarship ma? Amma wallahi ana bayarwa. Sun san hanyoyin. To ilimin nan da kuke gani, kun ga duniyar nan gaba ɗaya abin da yake juya ta, wallahi ilimi ne. Wannan fa ba ina muku magana ma tukun akan ilimin addini ba, wannan babinsa mai faɗi ne na daban. Wannan kan kun san wahalar da muke sha a kai. Ina mana magana akan ita wannan duniyar dai, wanda ba a cikinta ne za mu zauna mu zo mu bi Allah ba. To wallahi idan mu yi wannan ilimin ba, sai sun zo sun hana mu bin Allah ma. Gashi nan kuna ganin abubuwan da suke faruwa na tasku da baƙin ciki da kutu. Kana ganin laifi, kana ganin barna, baka isa kai magana ba, kuma baka da wanda zai yi maka magana. Sai kai zuciya, kai karatu, Allah ya kai ka matsayi, kai maganin wannan tsiyar nan gaba. Idan an je ɗiban sojoji haka za ka gani, in an ɗiban immigrations haka za ka gani, an zo ɗiban customs haka za ka gani. Idan an samu wani musulmi yana ɗan aiki, yana ɗan ɗaukan musulmi, sai ga ana ta masa baƙin ciki, sai ka ga an kai sunansa, ai yana nuna sentiment, ai yana nuna bambanci, yana yawan ɗiban 'yan arewa, baya kaza. Wallahi yanzu akwai damammaki a garin nan ake samun su, masu samun hanyar taimako ne ake tallafa wa mutane. Muna da labari mun sani, kuma daga hannun wasu manya ne daga ciki. Amma wallahi idan taimakon ya zo, na farko dai yaman yaran mu ma galiban ma ba su sani ba. Kun san me suke yi? Wallahi 'ya'yan arna suke ba taimakon. Billahi azimu, in ba shi da indijin ma wallahi sai sun neman masa indijin sun bashi, ko sai sun neman mata indijin sun bata, saboda tsaban neman shiga a wajensu. Suna nan, sanannen abu ne. Yanzu wani in ne wannan magana zai ji ya aka yi malam ya gane wannan abu. Suna nan, akwai ƙungiyoyi da yawa da suke bayar da tallafi, suke bayar da taimako, kaza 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 sauransu, kuma yana biyowa ta hannun wasu manya ne. Amma wallahi wallahi ba su da kishin al'ummarsu. Wallahi idan taimakon ya zo, wallahi sai dai su tura shi wani wuri ba ku ba. Yaran mu ba su da mutunci, yaran mu ba san girman mutane ba, yaran mu kaza kaza, ba san ciwon kansu ba, ma gwanda ma ka je ka ba waɗancan ƙabilun su suka fi kaza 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 ba, haka suke faɗa. Wato akwai damuwa wallahi, akwai damuwa. Duk wanda yake harka ta al'umma a ƙasar nan, yake bibiyar me yake faruwa, zai tabbatar cewa ana zaluntar mutane fiye da yadda kake tsammani.
Zaluncin ya wuce yadda kake tsammani. So ina kira ga matasa, karatu muke, ku yi ilimi. Wallahi ku yi karatu, kuma karatun nan gaba ɗayansa na addini da na zamani. Na'am, ba dole kowa sai ya zama malami ba, amma alal aƙalli ka rinka zuwa makarantar da zaka kore wa kanka jahilci. Bai kamata mu zo ana amfani da talaucinmu da jahilcinmu da rashin wayewanmu ana mana illa ba.